Na farko dai, yana da kyau mu fahimci cewa menene dalilin da ya sa wannan mataki na kafin aure yake zamantowa mataki mafi haɗari a cikin alaƙa ta tsakanin namiji da mace, wanda har addini ya sanya ƙa'idoji da dokoki ɗin, kuma ake ta magana ake nanatawa a gare mu domin mu kiyaye. Abubuwa ne guda biyu waɗanda suke kishiyoyin juna ne, sai an yi da gasken gaske za su haɗu a guri guda. Abu na farko shine ana kan mataki ne wanda zuciya take iya samun karkata tsakanin saurayi da budurwa, bari mu ce ba namiji da mace ba, ko saurayi da budurwar da suke neman auren junansu ko yake son ya aure ta. A wannan yanayi na kafin aure, zuciya tana cikin wani yanayi ne na ƙawatawa, na kwaɗaituwa da abin da kake so kuma kake gani kake tare da shi kake fatan ka same shi. Da haka sai ta karkata zuwa ga wannan abun. Sa'ilin da kuma abin da take karkata zuwa gare shi nan kuma bai halatta a gare ta ba. Da haka abu ne cin karo da juna, abin da Hausa suke cewa wai ga ƙoshi ga me, ga kwanan yunwa, ga abin da kake so amma kuma an hana ka wannan abin. Da haka a mataki na jarabawa ake a wannan kafin aure din. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun ɗauka cewa in sun ce sun yi imani shikenan bilis, sai dai a ba su sakamako kawai daga furucinsu? A'a, sai an fitine su, sai an jarrabe su. To a jarabawa kuke. Da kika ce kin yi imani, za ki kiyaye dokokin Allah, za ki tsare mutuncinki, za ki kaza, za ki kaza, da gaske kike? Shi ma a ɓangarensa da ya ce haka ɗin da gaske yake, ko kuma in an samu wata fitina, an samu wani ne, shi kenan za a iya faɗawa cikin abin da ba a so. Da haka zuciya tana ta'allaka da abin da take so, saboda tana son wannan abin, tana kuma muradin abin da take sa rai za ta samu a cikin wannan abin ɗin. Shi sa sai shaiɗan ba zai ƙyale ta ba face yana ƙara ƙawata mata wannan abin da take so ɗin, tare da ado da zai sanya a wannan hanya da wannan tafarki da wannan ƙawace-ƙawace, domin ya ja waɗannan zukata su kai ga da tudun da ba a so su kai. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Bai ce hanya ba, hanyoyi. Ashe ba salo ɗaya yake bi ba, hanyoyi daban-daban yake bi. Yau ya buɗe waccan, in bai ci nasara ba gobe ya buɗe waccan, jibi in bai samu nasara ba ya ƙara canza salo. Ba zai ƙyale ki ba. Kar ki ɗauka in kun ci galaba a kansa yau gobe shikenan, a'a. Jibi, gata, citta, shekara zai kuma dawowa da wani salo, saboda yana so ya ja ku zuwa ga wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Shi sa Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Duk wanda ya bi tafarkin shedan, ya bi hanyoyin da shedan yake ƙawata masa, to ka sani fa shi shedan ɗin nan ba abin da yake umarni da shi sai aikata mummunan aiki da kuma alfasha, wadda galibi malamai sukan fassara.